Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙarfen ƙafa, kashi na 8.
Ramla, ɗin namijin da zai kira ki a lokacin da yake tare da matarsa ta sunna, har a ranki ki ji matuƙar so yake miki. Ina mai tabbatar miki kin yi babban kuskure. Juma'a da za ta yi kyau an ce tun daga Laraba ake gane ta. Wannan cin fuska ne. Ina roƙonki da ki bar shiga haƙƙin wata, saboda zai iya zuwa kanki ki ji haushi. Ba ƙarfin son ki ba ne ya sanya. Ki lura. Ta ci gaba da bata shawarwarin miƙa lamuranta ga Allah da kuma ci gaba da ɓoye batun Aliyu a gida. Ramla ta ɗauki shawararta, dan da ko ba komai, akwai sauran lokaci na kammala karatunta da kuma auren. A ranta ta ƙudurce ganar da Hilal a sannu-sannu, yadda zai fahimci ta sauya sheƙa kuma ba ta ra'ayin aurensa. Batun rabuwa da Aliyu ko bai taso ba. Amra Abdullahi, Bala yana magana. Suka juya ga mai maganar. Zuhura Ishak ce, ‘yar ajinsu, wacce suka fi kira da Big Mama saboda ƙibarta. Tun tana jin haushi har ya zame mata jiki. Tsaki Amra ta ja tana mai miƙewa ta ɗauki jakarta, lokaci guda tana aika mata da raƙuwa, jin ta raina direban gidansu wanda a haifa ma zai haife ta. Tare suka tako da Ramla tana ƙara bata shawara. Na gode, zan yi aiki da shi. Ki taya ni da addu'a dai. Murmushi Amra ta yi, ta bi ta da to. Sai dai kuma ta san kafiyar Ramla. Fatan ta kar ta jawo abin da zai hargitsa lamura. Dan daga yammacin ranar da suka yi waya, ya sanar mata zai shigo bayan isha'i su gaisa, take cika take batsewa. Duk wanda ya kalle ta ya san bata cikin walwala. Ke kuma me ke damun ki wai? Faɗin Zulaiha da ta wuni a gidan. Bar ta uwa ne, ta yi kuncin ta gama. Yadda kika ganta tun sanda ta ji labarin dawowar yaron nan take cika take batsewa. Ban san kuma me hakan yake nufi ba. Ina fatan dai kar ta baku kunya. Hajiya ke magana ranta a ɓace, dan dama tun ɗazu kuncin da Ramla ɗin take da tsaki da take buga akai-akai yake cin ranta. Magana ce kawai bata yi ba. Magana Hajiya ya sa Zulaiha kallanta da kyau. Ga mamakin ta ma hawaye ta shiga sharewa. Me ke faruwa ne Ramla? Kun yi faɗa ne? Ta girgiza kai. Takaicin ta ya sa Hajiya sungumar Khalifa, yaron Zulaiha na farko, suka bar fala. Zulaiha ta dawo gefenta ta zauna. Faɗa min damuwarki. Ko Hilal ɗin ne biki murna da zuwansa ba? Duk ƙwarin gwiwar da take tunanin tana da shi, sai ta ji ta kasa kataɓus. Ta kasa faɗa Zulaiha abin da ke ranta game da Hilal. Ko kin daina son sa? Ta dube ta da sauri ganin ta harbo jirginta. Girgiza kai Zulaiha ta so mai tana murmushi gami da mata kallon yarinya ƙarama. Dan duka a sannan ba ta fi 15 ba. Kar ki soma, dan Allah Ramlat kar ki soma. Ina mai tabbatar miki babu wanda zai baki goyon baya. Kar ki sake ma ki ce zaki bullo da wani Hilal a matsayin saurayinki. Take taken ki kenan wanda ba zan so ya janyo mana wani tambari kuma abin yayatawa a dangi ba. Ture ma batun dangi da kuma mu. Baki kyauta ba, za kuma ki amsa sunan mayaudariya. Ina so ki binne kuma ki ci gaba da haɗiye duk abin da ke ranki. Ki tattara ki miƙa komai wajen Ubangiji. Shi zai zaɓa miki abin da ya fi alkhairi. Kar ki yadda kuma ki yi gangancin ba da ƙofar da za a fara fahimtar inda kika dosa. Allah ya kyauta, don kuwa akwai matsala. Daga haka ta miƙe ta bi bayan Hajiya zuwa ɗaki. Ita ma ganin ba amfanin zamanta sai ta koma ɗakinta. Kuka ta yi sosai son ranta sannan ta fito. Ta ga alamar babu wanda zai fahimce ta. Zuwa yanzu za ta kwantar da hankalinta har ta kammala sakandare. A wannan lokaci ne kuma za ta san abin yi. Da wannan shawara ta ɗansa kiranta ta sauya. Ko da Hilal ya zo haka nan ta danne komai ta hau gyara jikinta babu ko kwalliya. Tana jin muryarsa yana gaisa da Hajiya, can kuma ta ji an murɗa ƙofar ɗakin an shigo. Aisha ta gani. Yaya, Hajiya ta ce ki je waje ga yaya Hilal nan. Ta gyaɗa kai tana harara Aishan cike da baƙin ciki. Mayafin abayar da ta sa kawai ta ja ta rufe kanta. A falo ta tarar da Hajiya don tuni Zulaihat ta tafi. Hajiya zan je. Ga mamakin ta fuskarta a sake ta amsa. To wuce mana, kar da yake dare. Ta amsa da to tana sata kallon ledojin da ke kusa da Hajiyar, wanda babu tantama shi ya kawo. Yana tsaye a jikin mota ƙirar Honda wacce ta yi daidai da zamanin. Bayansa take hangowa, cikar kamala da ingarma jiki irin na maza 'yan kwalisa, kuma abin muradin kowace mace. Hilal ya kai. Tana tafi kamar wacce ƙwai ya fashewa a ciki tana karantarsa, har zuwa lokacin da shi ma ya juyo ya zuba mata idanu. Kallon da take mishi da a ce a sannan akwai sauran cikakken nutsuwa a tattare da shi. Zai fahimci ba kallo ne da ke nuni da kewa ba, kallo ne na ƙurilla, na keke da keke. Kallo ne na son gano abin da ya fi Aliyunta da shi, wanda har ake zuba mata gargaɗin ɓoye sirrin zuciyarta. Shakka babu ya sauya, fatarsa ta ƙara murjewa, farinsa kuma ya ƙara fitowa.
A gefe guda ya ƙara kyan da zai burge 'yan mata, amma ban da ita. Assalamu alaikum, ta furta muryarta a can ƙasan maƙoshi. Ya amsa yana mai jin kamar ya sa ta aljihu su tafi tare. Ina wuni, an dawo lafiya? Na ma bai ƙasa a gwiwa ba ya amsa, kafin ya bata umarnin su koma wajen kujera zai fi. Suna tafiya yana kallon ta yana murmushi, ita kuwa banda guntun tsakin da take a ƙasar ranta, babu abin da take. Hankalinta ma kacokan ya koma ga wayarta da ta baro a jona tana caji. Tsoronta kada Aliyu ya kira bata kusa ya fushi. Faɗa yadda na kewa ki ma ɓata baki ne. Ba ma san da kalmar da zan yi amfani gurin nuna miki kewarki da na yi ba. Ina son ki, my future. Ba dan akwai sauran rana a kaba ba, ai da auren mu ko wata ba zai kai ba. Ya ƙara shi zance a marairaice. Bata san sanda ta watsa mishi wani kallo ba wanda ya bashi dariya, dan a zatansa na wasa ne. Okay, I'm sorry. I don't mean it. Sai dai har ga Allah ina jinki sosai a raina. Kamar fa ƙara miki kyau ake. Duk wasu kalamai da yake faɗi ba burge ta yake ba. Murmushin yaƙe kawai take a wasu lokuta. Dan ba yanzu take son fito da abin da yake binne a ranta ba. Duk ƙoƙarinta sai da Hilal ya gane kamar da matsala. Ganin haka ya nuna mata zai wuce sai an kwana biyu tunda ya dawo kenan. Kamar biki murna da ganina ba. Haka kawai jikina yake bani kamar akwai matsala. Dan Allah ki faɗa min kuskuren da na miki, kuma na miki alƙawarin zan gyara. Tsaki ta ja a ƙasa ranta, a fili kuwa ta yi murmushi. Na yi murna sosai fa, kawai dai yau na wuni da ciwon kai ne, kuma haka nan nake jin jikina ba daɗi. Kar ka damu. Ta shiga istighfari a ƙasa ranta. Shi kuwa tuni ya ruɗe don da gaskiya ya yarda. Shi ne biki faɗa min ba? Ban ji daɗi ba. Please ki hanzari ki je ki sha magani ki kwanta. Kin ji? Zan kira ki anjima. Ta gyaɗa kai. Na gode, a gaida su Umma. Ta juya da sauri, dan dama jinta take kamar akan ƙaya. He! Dole ta dakata gami da juyowa. Yana riƙe da murfin mota yana binta da kallo kamar ya haɗiye ta. I so much love you. Maimakon ta amsa sai ta bi shi da murmushi, da azama ta juya ta ci gaba da tafiya. A ɓangarensa ya fassara hakan da kunya, wanda shi ke ƙara masa ƙaimi wurin santa. Duk kuwa da wani sashi na zuciyarsa bai gamsu da tarbar da ya samu ba. Na yi tunanin fiye da haka, zumuɗi, walwala, ɗoki. Ka manta ba ta da lafiya? Kai mata uzuri, ba ta da abin so idan ba kai ba. Da wannan tunanin ya ji ƙarfin gwiwa, hakan ya dawo da walwalarsa. Burinsa yanzu ya haɗa dukkanin takardun karatunsa, ya bauta a ƙasarsa, sannan ya kama aiki. Hankali da natsuwarsa kacokansu da kan abar sansa. Tafiya na tafiya, rayuwa na zuwa da sauyi masu tarin yawa, kama daga siffofin halittu har ya zuwa zuciyoyi da kuma nasarori ko akasinsa. Hakan ce ta faru da Ramla, sai da take cuku-cukun zana jarabawa WAEC da NECO da haɗa kwalin sakandare. Duk wata cika ta ‘ya mace ta same shi, idan ka cire rama da ƙashin wuya da ta yi sakamakon zulumin da ta jefa kanta a ciki, ganin an taso da shiri gadan-gadan na aurenta da Hilal da zai biyo bayan nan da watanni 4. Ke za ki so mu shiga gidan aure a class ɗinmu, ina ji daga ke sai ji Smoli. Faɗan Amra lokacin da take gutsurar egg roll da take kora da lemon Pepsi. Da gayya take duban fuskar ƙawarta ta don da san cikin ɗayan biyu ne, ko ta samu harara ko kuma aikin banza. Murmushi Amra ta yi, ganin ta ƙarasa mata tunanin da bata san tana yi ba. Yo me abin tsaki? Ai gariki wani sabon abin ba wanda zan fahimta ba, tunda ke ba kya jin shawara. Har ta kai matakin da zaki ƙarya zuwa gidanmu don kawai Aliyu ya zo ku gaisa. Ƙwarewa Ramla ta kusa yi da lemon Mirinda da take sha. Murmushi Amra ta ta ci gaba da cin egg roll ɗinta hankali kwance. Allah ya isa, kina neman kashe ni da rai. To wa kike faɗawa? Ke bari ma na faɗa miki, yanzu ko ƙofar gidanmu Aliyu zai taka bana fargabar komai. Ke dai ban san ki da tone-tone ba. Gwara ki ci gaba da ɓoyon wannan sirrin. Ni wannan yanzu bai fiye damuna ba. Damuwa ta wai Muhibba tana da ciki, kuma cikin Aliyu. Ta ƙarashe tana mai jin ƙwalla na cika mata idanu. Baki saki Amra take kallanta. Ƙarshe ta yi salati ta ɗora da faɗin kin haɗu da aiki, kuma kin haɗu da wahala wallahi Ramlat. Shiga hurumin da ba naki ba kuma zaki fara? Amma dai ina fatan biki nuna bakin cikinki a gabansa ba. Tunda ke baki aiki da hankalinki yanzu. Guntun tsaki ta ja gami da hararta wanda ya daidai da zubowar hawayenta. Menene naki a ciki to idan na nuna? Waye baya kishin abin da yake so? Ban gama sanin menene aure ba, amma na ji a gurin waɗanda suka yi cewar idan mace tana da ciki to tana samun kula sosai a gurin miji, yana kuma son abin da ke cikinta. Hakanan kuma soyayyar za ta koma kan abin da za ta haifa. Duk da 100% na san Aliyu baya son Muhibba, amma kishi ai halal ne. Kishi da matar aure? Matarsa ta sunna?
Ramla, kina tsoron Allah kuwa? Kar ki yadda ki zama irin masu kishin haukan nan. Kar ki yadda ki haramta abin da Allah ya halatta. Cin amana Muhibba da kuke a waya har tsakar dare bai ishe ki ba, sai abin da ke cikin ta ya tsone miki ido? A'a Ramla, kar ki soma, kuma kar ki yadda ki ɗora kanki akan wannan turba. Wallahi da a ce akwai halin da za a iya ciro zuciyar mutum a cire son wani a ransa, da tuni na ciro taki na wanke ta tas, na cire sunan Aliyu na mai da gurbinsa da na Hilal. Ke da kanki kin faɗa da bakinki Hilal yana son ki, ya kuma gane cewar yanzu ba kya son sa. Kin ce ya sha kiran ki ya ji kwalwetin, haka nan bai karaya ba, kuma bai fasa batun auren ki ba. Wani so ne zai biyo bayan wannan? ‘Yan uwansa da mahaifiyarsa suna son ki, suna ganin girman ki. Jiya da Anti Bilki ke miki kamar kanwata da kuke ciki ɗaya. Akan wani can da baki da tabbacin aurensa kin sa kafa kin ture duk wannan karamcin da Ubangiji ya miki. Kina ƙara cusa kai inda ba lalle ne ki kwarjini a idanun ‘yan uwa da iyayensa ba. Kar ki manta, Muhibba cousin sister ɗinsa ce kuma matarsa ce. Ina raba ki, ina raba ki. Ko ba a faɗa ba jikinta ya yi sanyi, sanyin da ya zama na fargaba. Ko ba komai kalaman Amra sun taɓa zuciyarta, amma hakan bai sa ta ji za ta iya haƙura da muradinta ba. Da haka ta dube ta ƙur. Kamar yadda kika ce Allah ya karrama ni, kar ki manta shi ke da iko da zuciyata. Ba ni na sa son wannan bawan Allah a zuciyata ba, haka kawai na waye gari da so da ƙaunarsa. Ba kuma zan iya hana kaina ba. Batun shiga haƙƙin Muhibba, na ji zan karɓi hakan. Zan daina, amma ki sani, ba zan taɓa ganin kiran Aliyu na ƙi ɗagawa ba, ko da a ce ina tsakiyar teku ne, ina ƙoƙarin nutsewa. Ba zan iya ba, kuma ba zan fara ba. Zan kuma yi ƙoƙarin ɓoye kishina a kanta, saboda abu ne da idan aka min nima ba zan ji daɗi ba. Sai dai so hana ganin laifi. Ki bar sa auren Hilal a cikin ƙaddarata. Babu shi, babu shi kwata-kwata a littafin rayuwata. Ke dai, Allah ya sa mu kammala karatu lafiya. Duk wannan shirin da su Abu da Hajiya ke yi kallonsa kawai nake, dan zai tafi ne a gidana da Aliyu insha Allah. Murmushin da take buga ya sa Amra ƙara gasgata zafin soyayya ta ga wannan mutum. Allah ya kyauta, ya hane mu mugun ji da mugun gani. Abin da ta iya furta kenan kuma magana ta ƙarshe tsakaninsu. Kafin suka miƙe suka shiga aji ƙarfe 3 don gabatar da lesin da a cikin shirin zana jarabawa. Juyi yake yana ƙara tuna zantukan da ya da Ramla game da shirin aurenta da aka fara. Gaba ɗaya kansa ya kulle, dan ji yake muddin ya rasa ta to ba shi da sauran nutsuwa balle kwanciyar hankali. Ya kai duba ga inda Muhibba take kwance tana bacci, sannan ya miƙe ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin. Tare ta buɗe idanunta jin motsin buɗe ƙofar. A hankali ta kai hannunta kan durowa ta ɗauko waya game da duba lokaci. Ƙarfe 3 saura mintuna. Mayarwa ta ta ajiye, ƙirjinta na wani irin zugi tana jin ɗaci a maƙogaranta. Ta miƙe ta nufa hanyar falon. Sai dai kunnuwanta ba za su iya juriyar sauraron hirarrakinsu ba, don haka ta dawo ɗaki. Banɗaki ta shiga ta kama ruwa game da alaula. Nafila raka'a biyu ta yi. Ta jima a cikin sujada tana zubar da hawaye game da kaiwa Allah kukanta. Kafin ta ɗago ta sallame. Na ma Ƙur'ani ta ja tana karantawa, a ƙarshe ta yi addu'a ta shafa. Shi kuwa Aliyu tun da ya kira ya soma zazzaga ruwan kalamai ga Ramlat, mai nuni da kewa da kuma damuwar halin da za su shiga idan wani abu ya afku. Na kasa bacci, na kasa samun nutsuwar yi. Kin kuma san ke ce, ina tsoron na rasa ki bebi. Ya ji motsin rufe ƙofa. Ya waiwaya, sannan ya ƙara kishingiɗa ya ci gaba da wayarsa hankali kwance. Daga ɓangaren Ramlat kuwa, sai ta ƙara cusa kanta a cikin bargo da Aisha ba za ta motsa ba. Na fi ka shiga wannan zillumin. Sweet Ali, babu yadda za a yi ka rasa ni insha Allah. Ka kwanta da hankalinka. Murmushi yayi mai sauti. Nan kuma suka shantake suka shiga hira har da ƙyaƙyatawa. Muhibba ko tana zaune akan da duma ta zurfafa a tunani. Ta ji labarin ƙaddarorin aure da dama, sai dai irin nata ya bambanta da na kowanne. Ta yi sanadin sauya lamura da dama. Ta rugurguza farin ciki da dukkanin tanadin da ta yi a zamantakewar aurenta. Shigowarsa ɗakin ne katse mata tunani. Ya kai duba inda take, sai kuma ya ɗauke kai ya koma kan gado ya kwanta gami da juya mata baya. Ta tsayar da idanunta a kallon gadon bayansa. A duniya ba namijin da take so irin mijinta. Dama so na rikidewa har haka? Da me wannan baiwa Allah ta fita? Me yasa ke kuntata mata saboda ita? Me yasa ta kasa samun zaman lafiya a rayuwar aurenta duk a dalilinta? Ta ɗauka duk mace mace ce. Wasu hawaye masu ɗumi suka zubo mata, ganin halin ko in kulan da yake nuna mata a duk sanda irin hakan ta faru. Shi ko bacci har da munshari ta tsince shi yana yi. Ta kai hannu ta shafi cikin ta ɗan watanni 2 kacal. A hankali ta limshi ido tana addu'a neman sassauci da kalar rayuwar mijinta. Hajiya ta yi mata ƙuri da ido. Kwanakin nan kin fiye yawo. Kin je gidan Amra ya fa a ƙirga. Yau kuma Muniru kika tuna? Yaushe sabo mai ƙarfi har ya shiga tsakaninku haka?
Ta turo baki kaɗan. Ɗan uwana ne fa Hajiya. Abba da ke karanta jarida ya ɗago kai yana dariya. To kin ji dai amsar ki ai. Kwana nawa ne ma za ta tattara ta bar miki gidan gaba ɗaya ke da autarki? Ki bar ta ta sada zumunci ta samu lada biyu, na Juma'a da kuma na zumuncin. Ramla ta sauke ajiyar zuciya. Dama tana sane ta tambaya a gaban Abban don ta san zai goyi bayanta. Dan safe Hajiya ke cin magani tana mita akan wai ta sauya daga Ramlatin da ta santa. Dan ta shigo tana waya ta yi shiru har sai da ta fita daga ɗakin. Wannan ne kuma ya tabbatar da zargin Hajiyar cewar akwai saurayin da yake hure mata kunne a yanzu. Ko da Hilal bai ce komai ba, ita ta lura ita ta bar rawar kafa a kansa da ma komai. Ban wayarki idan kin da kya karɓa. Magana Hajiya ta daskarar da ruwan jikinta. Ta buɗe baki za ta yi magana sai dai tunimiyan bakin nata ya daskare. Jin murya Abba na magana cikin nuni da goyon baya. Ba ta idan har zaki tafin, tunda gidan yayanki ne ai ba damuwa, zuwan dai ake ƙoƙarin hana ki. Ba haka ta so ba, dan dama da biyu take son fitar. Aliyu na son ganin ta ta kowane hali don su tattauna su samarwa kansu mafita. Sai dai kuma da alama ƙaryarsu ta ƙare muddin wayarta ta shiga hannun Hajiya. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta fiddo wayar daga jaka ta miƙa a Hajiyar. Idan lokacin bayyana soyayyar mu bai yi ba har yanzu sai yaushe? Sai yaushe ne za a san da abin da muke ta ɓoyewa? A soyayya ba a shakka balle tsoro. Idan aka yi hakan ba a yi mata adalci ba, ba a fitar da haƙƙinta ba. Waɗannan kalaman Aliyu ne, nan take ta ji wani ƙwarin gwiwa. Ƙarƙari Hajiya ta bincike wayarta ta kuma bibiyi shige da ficen kiranta. To me ta aikata? Ai ba haramtacciyar soyayya ba ce. Nema cikin nema? Ta ture tunanin ta hanyar yi musu sallama ta fita. Haba ya bi ta da kyakkyawar addu'a yayin da hankalin Hajiya ya koma ga wayar. Ta yi mata ƙuri kamar mai jiran amsa daga cikinta. Wai meye ne Rabi'atul Adawiya? Me ke damar min ke da zuciyarki? Kwanakin nan ina lura da tsaurin da kike ƙare game da yarinyar nan. Ta yi wani abu ne? Hajiya ta yi shiru tana ɗan kallonsa. Ta fi kowa sanin halin mijinta. Yana da sauƙi, amma idan ran shi ya ɓaci babu kyau. Bai fiye zargi ba, kamar yadda bai fiye ɗaukar magana ba idan har ba shi ne ya gane wa idanunsa ba ko kuma yana da hujja. Ta san idan ta furta wani abin bisa zargi, zai iya yiwuwa na ta yi wari, don haka ta ɗan murmusa. Ba komai abban yara, tunaninka ne kawai ya baka haka. Ramar da take yi ne kawai bana so. A kanta aka fara aure? Ya riƙo na Hajiya yana murmushi. Kar ki damu, ko kin manta banda auren shirin zana jarabawa take. Ko har ke ma kin manta kalan naki zulumin dab da auren mu. Da sigar wasa ta harare shi suka yi dariya game da yi wa Ramla ɗin kyakkyawar addu'a. Cike da fara'a Anti Bilkisu ta tarbe ta. Lale marhabin da amaryanmu, yau an tuna da ni? Ramla ta kama hannun mama babban ƴar yaya Munir suka zauna akan kujera. Tana dariya ta ce, kai anti, ko wata fa ban yi ba rabona da gidan nan. Taɓe baki Anti Bilki tai tana ɗan murmushi. Ai shi kenan, na san da mutuniya ta ce har da kayan kwananta zan ganta. Amma ke ma kin wanke kanki tun da kin zo, yau na huta da shiga kicin. Dariya kawai ta yi sanin halinta. Wato dai tana nufin Aisha don sun fi ɗasawa. Dama munna da take na zuwanta kusan da biyu ne. Wata irin mace ce mai son jiki da ba ta son aiki. Burinta kawai ai mata. Wasu lokutan akwai ta da shan ƙamshi da kuma sakarwa mutum hidima duk sanda ya kai mata ziyara. Wannan ta sa bata fiye zuwan ba. Da a ce ta san ma dalilin zuwanta, da sai ta ji kamar ta shaƙe ta. Mutumin ki kuwa jiya kusan wuni yayi a nan gidan. Kin san fa ni ya damƙa lefe, don haka ki mun biyayya idan har kina son ganin tsala-tsalan kaya. Tsaki tai wanda bata ma san ya fito fili ba. Da mamaki Bilkisu ta dube ta. Tsaki kika yi fa? Sai ta ɗan basar. Wayata na tuna na bari a gida, kuma ina son yin waya. Don Allah ban aran taki. Au, to ki gama wayar a ƙarshe ki ce turan kati don na san ƙararwa za ku yi. Ta ƙara shi tana mai sa kai ta fice daga falon zuwa ɗaki. Da sauri Ramla ta miƙe ta nufi kicin. Lambobin da suka riga suka zama kamar lazimi a wurinta, shi ta shiga rubutawa kafin ta danna kira. Sai Safa da Marwa take a kicin ɗin har kiran ya shiga. Assalamu alaikum, ta tsinci muryar mace. Muryar da bata kama da ta Muhibba ba, dan akwai sadda ta taɓa kiran Aliyu, ta ɗaga ta ce baya kusa. Ranar ta tabbata sun kusa yin kace-kace da Aliyu. Da har rantsuwa ya mata idan ma tana so, zai iya sauwaƙe wa Muhibba ɗin duk a dalilin kishin da ta motsa mata. Hello? Aka ƙara faɗa daga can ɓangaren, sai dai ta kasa magana. Tana shirin katse kiran cike da faɗuwar gaba ta tsinci muryar macen. Ƙanwarsa ce Habiba, ya Aliyu yana cikin wurin likita suna magana. Da wani irin matsanancin tsoro ta watsa mata tambayar kamar da tsawa. Me ya same shi? Wani asibitin? Sai da Habiba ta ɗan yi shiru kafin ta yi magana cikin rashin wayo.
Anti Muhibba ce ta yi ɓari, ya bar wayar a ɗakin ne. Idan ya dawo zan faɗa masa kin kira. Da sauri ta katse kiran ta kuma goge lambar daga wayar. Ta san ba ta son Muhibba, ba kuma ta tsane ta ba. A'a, kishinta kawai take. Sai dai fitar cikin ya zo mata a bazata. Bata san sanda ta shiga fitar da hawaye ba. Ta ajiye wayar a gefe ta hau fito da kayan girki jikinta a sanyaye. Ba ta taɓa jin tausayin Muhibba ba sai wannan rana. Anya Ramlat. Anya kuwa? Aliyu mijin da ya kamata a ce kin aura ne? Dan ga dukkan alamu, Aliyu bai amsa sunansa namiji ba. Amma dai aka ce wanda ya ƙi ji ai ba ya ƙi gani ba. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewar ku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.